Da haka jama'a, kada a yaudare ku da sunan haɗin kai, haɗin kan musulmi, haɗin kan musulmi. Wallahi duk taron da za a yi da sunan haɗin kan musulmi, wallahi billahi tallahi ba zai haɗa kan musulmi ba sai in an bi sahabban annabi bi ihsani. Shine kawai. Da haka ba taro a Makka ba, ko taro aka yi a cikin Ka'aba, in dai ba a ce ma mai bidi'a ka bar bidi'a ka ba, ka dawo ma addinin sahabbai, ba a ce ma ɗan shi'a ka bar shi'ar ka ba, ka dawo ma addinin sahabbai, ba a ce ma ɗan ɗariƙa ka bar ɗariƙar ka, ka dawo ma addinin sahabbai, ba a ce ma ɗan ƙungiya ka bar ƙungiyar ka ba, ka dawo ma addinin sahabbai, to wallahi ba ran da za a haɗa kan musulmi. Balle ruɓa ce kawai, rufa rufa ce kawai, haɗin baki ne. Ƙwarai. An baka tiket, an bani tiket. An bani kuɗin tafiya, an baka kuɗin tafiya. An bani hotel, an baka hotel. Shikenan mun zo taro, an ce ka gabatar takarda, ka gabatar. In gabatar takarda, na gabatar. Mun gama, an ɗauke mu hotuna, an ƙare, an gwada mu duniya. Amma kai kana nan ɗan ɗariƙar ka, wancan yana nan ɗan shi'a tai, wannan na nan ɗan sunna tai, amma mai sakaci. Dan ahlus sunna na gaske bai cewa kowa ya zo a yi taro. A'a. In ma zai ce kowa ya zo, to zai faɗi kowa ya zo da abin da Allah ya ce, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. To shikenan, in kowa ya yadda, ku dawo mu aje, kowa ya aje abin da yake kai, mu dawo mu bi sahabbai. Mun dai san sahabbai Allah ya yarda da su, Allah ya yabe su, Allah ya siffanta su da cewa sun tsere ma kowa, Allah ya siffanta su da hijira, Allah ya siffanta su da munasara. Allah ya ce ba a addini na daidai sai an yi irin addinin su. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In sun yi imani da kwatankwacin abin da kuka yi imani da shi, sun shirya. Wa in tawallaw, in ko sun juya sun ba da baya, fa inna ma hum fi shiqaq. Naka wallahi kada mu yaudari kanmu. Ba a haɗin kai, ɗan ɗariƙa na nan zaman shi ɗan ɗariƙa. Ba a haɗin kai, ɗan shi'a yana nan zaman shi ɗan shi'a. Sai sun bar addinin su sun dawo ma addinin sahabbai. Wa'annan da Allah ya ce as-sabiquna, wa'anda suka tsere ma kowa, al-awwaluna na farko farko, min al-muhajirina wal ansar, cikin muhajirai da al-ansaru, sai an yi addini irin nasu. Don haka duk wanda zai zo baya, sai Allah ya ƙayyade zaman shi mutumin kirki da bin sahabbai bi na daidai. Sai ya ce wallazina taba'uhum bi ihsan, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa, radiyallahu anhum wa radu an. Kaga su ‘yan baya, sai Allah ya ce sai in sun bi sahabbai da kyautatawa. Da akwai wasu ba su bi sahabban da kyautatawa ba, da ka ba su cikin wannan layi. Kuna ji wannan da kyau? Haka in ka duba suratul Hashr, Allah ya ginda irin wannan sharadi da ya magana akan muhajirai, sai ya ce allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Ya siffanta su da wanda aka fitar daga cikin gidajensu da dukiyoyinsu, suna kuma neman yardar Allah. Da ya zo wajen al'ansar sai ya ce walladina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Sai ya yaba musu, wayan ya ce masu ulaika humul muflihun, wayan ya ce ulaika humus sadiqun, ya ce wa'ancan rabbantattu ne, wa'annan masu gaskiya ne. Amma da ya zo kan wa'anda suka biyo bayansu sai ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Dan haka duk wanda ya biyo bayan sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, in bai siffantu da sifa biyu ba, ba mutumin kirki ba ne.
Sai ya siffatu sifa guda biyu, ga su Allah ya faɗe su: wallazina ja'u min ba'dihim, ga siffa ta farko, yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Sai ya zama mai tsabtataccen halshe game da sabon annabi, sai ya zama mai faɗar kyakkyawar magana game da sabon annabi. Sifa ta farko kenan. Sifa ta biyu, sai ya zama mai tsalkakakar zuciya, dan ya ce wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Dan haka sai halshen duk wanda ya biyo bayan sabon annabi ya tsaftata, yana faɗar magana kyakkyawa game da sabon annabi, sai zuciyarsa ta tsalkaka, ya zama bai da wani riko, bai da wani kulli, bai da wata hasada game da sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya zama mutumin kirki. Ashe kun ga hanyar haɗuwar kan musulmi, in dai ba muna so mu yaudari kanmu ba, hanya ce bayananna. Shine kowa ya bar abin da yake kai, mu taru mu bi sabon annabi, shikenan. Da kai nan ɗariƙa ya yadda, sai aje ɗariƙa ce. Tun ɗan ɗariƙa ya san an yi musulunci tun ba shehun shi, ko ba haka ba? An yi musulunci ba ɗariƙa, ba Tijjaniya, ba Ƙadiriya, ba sauran ɗariƙu gaba ɗaya, kuma duk ɗan ɗariƙa ya san haka. Cikin sahabban annabi babu ɗan ɗariƙar Tijjani, ba ɗan ɗariƙar Ƙadiri, kowa ya san haka. Ashe an yi addinin musulunci babu ɗariƙa. Tsakanin ku da Allah, yan ɗariƙa haka ne ko ba haka ba ne? Sun san haka ne. An yi addini babu shi'a, duk ɗan shi'a kuma ya san haka. An yi addini babu ƙungiya, duk ɗan ƙungiya ya san haka. Baka taɓa jin ɗariƙar wane a cikin sabon annabi ba. Ka kuwa san Abubakar Siddiƙu ya fi shehinka, Abubakar Siddiƙu ya fi limaminka. To ka taɓa jin an ce ɗariƙar Siddiƙiyya? Ka taɓa ji? Ka taɓa jin ɗariƙar Umariyya? Ka taɓa jin ɗariƙar Usmaniyya? Ka taɓa jin ɗariƙar Alawiyya? Ba taɓa yi ba wallahi. Haka ƙungiya, ka taɓa jin ƙungiyar Siddiƙiyya, Abu Umariyya, Usmaniyya, Alawiyya? Ka taɓa ji? Ka taɓa jin mazhaba da sunan mazhab Abubakari ko Umari ko Usmani ko Alawi? Baka taɓa ji ba. Baka taɓa jin ƙungiyar Siddiƙiyya ba, ƙungiyar Umariyya ba, ƙungiyar Usmaniyya ba, ƙungiyar Alawiyya ba, baka taɓa ji ba. Ashe tunda babu ɗariƙu, babu shi'a, ba mazhabobi, ba ƙungiyoyi, lokacin da Allah ya saukar da wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, har yazo yake radiyallahu anhum, to ya nuna ɗariƙa ba addini bace, shi'a ba addini bace, mazhaba ba addini bace, ƙungiya ba addini bace. In dai ana so a yi musulunci, a dawo ma musuluncin da Allah ya yabi ma'abutansa da cewa sun tsere ma kowa. Wallahi jama'a, in dai ba yaudarar kanmu za mu yi ba, ƙwarai, in dai ba yaudarar kanmu za mu yi ba, wallahi wani ya ce hakikanin magana. Kowa ya watsar ɗariƙarsa, kowa ya watsar da mazhabarsa, kowa ya watsar da ƙungiyarsa, kowa ya watsar da shi'arsa, mu dawo mu yi addini irin addinin sahabbai. Wallahi shine salafiya. Kada ka ƙara, kada ka rage. Kalmar salafiya da kake ji, abin take nufi kenan. A dawo mu addinin farko, addinin sahabban annabi. Jama'a, kun yadda mu dawo mu addinin sahabban annabi? Kun yadda mu bar ɗariƙa? Kun yadda mu bar shi'a? Kun yadda mu bar mazhaba? Kun yadda mu bar ƙungiya? Shikenan, wallahi mun dace, mun zama daidai. Kuma wannan shi aka ce ma salaf, shi aka ce ma salafiyya. Ɗaya daga cikin masu wannan aƙida su shi aka ce ma salafi. Masu aƙidar da yawa aka ce ma salafiyu. Aƙidar ake ce mata salafiyya, wato addinin mutan farko na farko farko, wanda Allah ya ce as-sabiquna, wanda suka tsere ma kowa, al-awwaluna na farko farko.
Minal muhajirina, daga cikin muhajirai, wal ansaru, da al ansaru. Wanda kyamaci addinin wa'annan? Gashi Allah yana cewa su ne suka riga kowa, su ne na farko, ya kuma siffanta su da almuhajiruna da al'ansaru. Domin kasancewa kalmar salafiya ba wai bid'a bace a cikin addini, balle ka jawo mani huwa sammakumul muslimina min qablu. Ai shi Allah da ya faɗi huwa sammakumul muslimuna min qabl, shi kuma ya ce almuhajirin wal ansar, ya siffanta su da aikin su. Haka salafiya siffa ce ta aiki, bata shi karo da shi yasa ya muku sunan musulmi ba. Kuna fahimta wannan da kyau? Da haka jama'a, idan muna neman haɗin kan musulmi shine mu dawo ma wannan addini na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Allah madauki sarki ya rayar da mu akan wannan, Allah kuma ya karɓi rayuwar mu akan wannan.